Malam Umar, wannan tsallake-tsallake, sanatoci tara, 'yan majalisa 12, banda gwamnoni, mun ga yadda Kano ta kaya, ga Zamfara ma.
To, wannan a dambarwa ce wanda ake cewa wai gudun ya da kanin wani.
To.
Da ana lissafin jam'iyyar PDP ta ce babbar jam'iyyar adawa a Najeriya.
Haka.
To amma bisa ga dukkan alamu, sannu a hankali ana yi mata kisan mummuke, ko kuma mu ce ta gamu da rigingimun cikin gida. Bari mu ajiye wancan magana mu ɗau rigingimun cikin gida wanda yake ƙoƙari ya durƙusar da jam'iyyar.
Yawwa, dama ni ma da zan shigo a guje.
To kaga wannan yana nuna cewa a wato jam'iyyar PDP tana gab da ta rasa wannan damar ta zama babbar jam'iyyar adawa a Najeriya. Da haka shi yasa ba za mu yi mamakin ficewan gwamnoni da suke ta yi daga jam'iyyar a PDP zuwa jam'iyyar APC ba, musamman ma na ƙarshe ɗin nan, Dauda Lawal na jihar Zamfara wanda ya fice. To waɗannan gwamnoni guda biyu ma ana ta raɗe raɗin cewa su ma za su iya ficewa daga jam'iyyar.
Da shi Seyi Makinde.
Da Seyi Makinde ɗin da shi Bala Kaura, har ma da shi gwamna Anambra na jam'iyyar APGA, shi ma ana ganin cewa tunda shi ne jagoran kamar jam'iyyar a Najeriya, kuma ya riga ya ayyana shugaba Tinubu a matsayin shine ɗan takararsu na 2027, to shi ma kama a tafe yake zuwa cikin jam'iyyar.
Oyo. Charles
To ba mu san Bala Kaura da Seyi Makinde ina suka nufa ba, watakila APC suka yi, ko kuwa dai saboda kalaman da aka yi ta yi na ɗauki ba daɗi za su ji kunya komawa jam'iyyar APC, watakila su koma ADC.
Sai dai ADC.
To yanzu dai halin da ake ciki, za mu iya cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare, domin an bazama ana ta rijistan a 'ya'yan jam'iyyu na ƙasa kafin shi ma a cika wa'adin da ita hukumar zaɓe ta bayar.
Hajiya, 'yan majalisun nan kusan kullum kina ta'ammali da su.
Wallahi ba.
Shekaru 20 da kuna ta.
Wallahi muna nan tare.
Kun saba ga irin wannan fitan dango, duk da cewa lokacin Buhari, Allah ya gafarta masa, shekarar 2020 da a shekarar 2014 zuwa 15 an sami irin wannan fitan dango, ana ta zuwa wurin Buhari da sauransu. Wannan abin da ke faruwa a majalisa ya kama da wancan?
Ka san wancan sai a ta cewa guguwar canji.
Guguwar
Waye waye. To ni tun da nake ma ban taɓa ganin yawan 'yan jam'iyya guda a majalisar dattawa da majalisar wakilai kamar wannan majalisa ta 10 ba. Yanzu zancen da muke yin nan, cikin sanatoci 109 ana da 87 a jam'iyyar APC. 109.
14 ne kawai suke waje.
To yanzu menene abin da za a ce shugaban ƙasa da alayensa za su kawo majalisa ba za a tsallakar da shi ba, ba zai rattaba hannu a ce an amince ba?
Da ba za a
Kaga abin da ke faruwa a majalisa, har waƙa suke wa shugaban ƙasa in ya zo, "On your mandate, on your mandate." Ni ban taɓa ganin haka ba. To sai aka samu irin wannan sauyi yanzu da har wasu ke cewa ba zai canza komai ba in zaɓe Zaɓen shekara 2027 ya zo, amma ni na san zai tasiri.
Yanzu. Kina ga zai tasiri?
To yanzu duba, gwamnoni 30 da nawa ne da suka koma jam'iyyar APC yanzu duka.
Oh, ok, to gaba ɗaya jimlar su dai.
To ai duka yanzu guda biyu ne kawai na PDP ko sai kuma na APGA da na wannan mutumin Ekiti.
Na APGA.
AP, abin nan ba?
Wata jam'iyyarsa, ba ADC ba, wata jam'iyya ne.
AP ne dai, ai abin nan ne ake ce mata.
To. Gaba ɗaya cikin gwamnoni 36, huɗu ne babu a APC da ke mulki.
APC.
Sauran duka a APC suke. Kuma in suka tashi za ka ji suna cewa su suna goyon bayan takarar Tinubu a shekara 2027.